Mutum yana azumi na tatawu'i sai aka gayyace shi walima, to ya zai yi? Yana da zaɓi na idan ya je ba sai ya ci abincin ba, ya musu addu'a. Yana da zaɓi na kuma in ya je ya karya azuminsa, babu komai a kansa. Tunda manzon Allah ce mai yin azumin nafila shi ne sarkin kansa, in ya ga dama ya karasa azuminsa, in ya ga dama ya karya, babu wani laifi a kansa. Ya za mu fahimci wannan gidan aljanna da ake kira wasila, gashi kuma an ce gidan aljanna bene takwas ne? Waye ya ce maka bene takwas ne? An ce dai kofofin aljanna takwas ne, amma ba wanda ya ce da kai bene takwas ne. Kar ka haɗa ƙofa da bene, wannan daban-daban ne. Allah ya annabi ya nuna kofofi takwas ne cikin hadisin Bukhari, amma ba yi maganan bene ba. In ya halatta na kasassu su rinka yin bara kamar makafi da guragu? Kasancewar mutum na ƙasashe ba shi ke nuna ya zama talakan da ya tantance ya bara. Dukkan mutumin da baya cikin mutanen can guda uku, komin na kasassa ba zai bara ba. Amma duk mutumin da yake cikin guda uku kuma to zai iya yi, ko da ko lafiyayye ne. Nakasa ba ita ke sa mutum ya yi bara ba. Ai nakasashe akwai sana'a da zai iya yi, wanda wannan sana'ar ya kamata ya koya ko a koya masa. Gwamnatoci a wani lokacin sukan ɗan yi ƙoƙarin ware gidajen gajiyayyu da koya musu sana'o'i. To amma gajiyayyun ne ko nakasassun ba sa son wannan sana'o'in, sun fi son su yawo su yi bara. To a nan gudun laifin yake. Amma dai na tunda nakasar ka ɗin zaka iya sana'a da ta dace da wannan nakasar taka.